Hudubar tana magana akan nasiha ga al'umma gaba ɗayanmu, da mallaka da masu mulki da waɗanda ba su mulki da waɗanda ake mulka. Muna fuskantar al'amura waɗanda ba su da daɗi a wannan rayuwa da ake a wannan ƙasa, kuma akwai buƙatar kowa ya sake nutsuwa cikin halin da yake ciki. Abubuwa suna ta taɓarɓarewa kuma kullum kamar ƙara taɓarɓarewa suke. Yanzu abubuwan da suke shigowa ma suna ƙara ba wa duk mai hankali tsoro, saboda lamarin gashi ga yadda yake. Da haka nasiha ce da ra'i ga wanda aka ba shi shugabanci, kuma nasiha ce ra'iyya wanda aka ɗora shugabanci a kansu. Dukkan mu sai mun zamanto muna yin daidai, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake muwafaka da mu. Idan dukkan mu zaluntar junan mu za mu kai, babu shakka lamarin ba zai mana daɗi ba. Kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da ya shafe shi cikin wannan haka. Mu ne bayi, kuma mu ne za mu ɗauki wahalar duk abin da muke ciki. Duk abin da muka kyankyasa mu kanmu mu za mu girba ko muka shuka. Saboda haka hudubar tana magana akan nasiha ce bisa lamura da suke ta faruwa. Na farko dai akwai buƙatar shugabanci ya adalci, ne shi kuma talaka wajibinsa ne an masa adalci ya bayyana cewa an masa adalci kuma ya da'a akan abin da ya kamata. Amma yadda muke rayuwar babu daɗi a halin da ake ciki. Don haka hudubar ke jan hankali a ɓangaren shugabanci, ke jan hankali kuma a ɓangaren talaka, wato sai an haɗu a mahaɗa, sai an haɗu a wurin adalci, sannan al'amura suke iya wato tafiya daidai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda da yi masa da'a ne alkhairai suke faruwa, kuma da yi masa da'a ne albarka take faruwa cikin gidaje ko a cikin garuruwa ko a inda ake aiki duka. Sannan da saba ma Allah ne bala'o'i da musibu suke iya faruwa. Na muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, da shi ne Ubangijin sammai da kuma ƙasai. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, shugaba ne ga annabawa da kuma manzanni gaba ɗaya, kuma shi ne mafificin dukkan halitta gaba ɗaya. Allah kai tsira tare da amincewa da albarka a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku musulmai, ina yi muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shi tsoron Allah shine sababin samuwar alheri a bayan ƙasa, kuma da tsoron Allah ne albarkatu suke aikuwa a bayan ƙasa, kuma alhairai yake faruwa, kuma da shi ne da tsoron Allah ne wato sauƙi yake faruwa bayan an shiga tsanani, kuma da tsoron Allah ne wato yalwatar arziki take afkuwa bayan kunci ya samu da talauci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa Allah din zai sanya masa mafita. Ya sake cewa wanda duk ya ji tsoronsa Allah zai kankare masa zunubansa. Ya sake cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya sauƙi wato cikin al'amarinsa. Waɗannan ayoyi guda uku sun isa mu kalle su mu ji tsoron Allah da mu da shugabanni duka, tunda Allah ya yi alkawarin wanda duk ya ji tsoron su zai sa masa mafita a halin da yake ciki na koma wani iri ne, sannan kuma zai gafarta masa zunubansa, sannan kuma zai sanya masa sauƙi cikin al'amari. Wannan ƙasa tana buƙatar sauƙi a irin wannan hali da ake ciki, kuma tana da buƙatar mafita a cikin wannan hali da ake ciki. Babu babban jagora a wajenmu kamar tuba da komawa zuwa wajen Allah da kuma roƙonsa shi Allah da jin tsoronsa da tsare dokokinsa. Ya ku musulmai, babu shakka bala'o'i da fitintunu da jarrabawa iri daban-daban sun kewaye al'umman nan. Al'umma tana cikin wani shinge wanda Allah ya kewaye ta da fitintunu iri daban-daban. Akwai fitintunu na zalunci, akwai fitintunu na kashe-kashen rai, akwai fitintunu na ƙabilanci, akwai fitintunu na muƙamai, akwai fitintunu na zalunci, fitintunu na irin cin hanci da rashawa, fitintunu na rashin hukunci da gaskiya, Fitintunu iri daban-daban wannan al'ummar ko wannan ƙasar ta samu kanta cikin irin wannan hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana a irin wannan misalin wannan fitina da muka ambata. Yana cewa zamani yana kusantar juna, ma'anarsa shine gari zai waye, dare zai yi, mutum zai gaba abin da yi, mutuwa kuma tana gab da shi, sannan kuma ga rafkana ya kasa gane abin da yake ciki, baya iya tuba, gashi lokutan su suna tafiya. Kamar dai jiya ne aka yi sallar juma'a, yau an sake dawa kuma satin ya gare, kuma kamar gobe ne za ka ga cewa wata juma'a ta sake dawa ga waɗanda suke gare. Da haka manzo Allah ya ce idan waɗancan fitintunu suka same ku, to shi kenan sai ku shagaltu da su, ko tuna Allah ba za ku rinka yi ba. Domin yanzu duk inda ka je banda zancen zanga-zanga ba abin da ake. Mutane ba za su yi istighfari ba, za su karanta alqur'ani ba, ba za su yi nafila ba, da labarin zanga-zanga suke kwanciya, da shi suke ji a wayoyinsu, da shi suke ji a rediyo, komai da ka sani. So gaba ɗaya zamanin wunin ya tafi, wani bai yi istighfari ko da guda 10 ba, wani ko bai samu yayi nafila ba, balle kai masa tsammanin wai ya karanta alqur'ani domin ya gaya ma Allah halin da ake ciki dan kafa. Yasa manzo Allah ya ce idan irin waɗannan fitintunu sun kewaye ku, to zamanin ku zai zama ya kusanto, ma'ana lokutan ku sun kure, yanzu nan za ka ga lokaci ya tafi kuma ba abun da kai. Banda wannan manzon Allah ya ce abin da zai biyo baya shine ƙarancin aiki. Yanzu idan ka tara mutanen ƙasar nan, waɗanda ba su yin aiki su suka ninka waɗanda suke da aiki a hannu, waɗanda suke da sana'a, waɗanda ba su yin sana'a su suka ninka masu yin sana'a a hannu, ninkin ba ninkiya. Waɗanda suke da abin da za su yi su ne ɗan kaɗan a cikin al'umma. Manzo Allah ya ce in waɗannan fitintunan suka faru da ku, za a karanta aiki. So banda wannan kuma fitina da za ta sake biyo muku ita ce yulqa shuha, zukata za a jefa musu rawa, mai shi ba zai iya ba wanda ba shi da shi ba, shi kuma wanda ba da shi ba zai iya haƙuri ba, sai ya yi ta zaki in ba a ba shi ba, ko ba haƙƙinsa ba ne. Saboda haka haka muke yanzu, Allah ya game mu da wannan fitina din. Da haka waɗanda suke da shi Allah ya cusa rowa a cikin zukatansu, kowa baya son taimakon ɗan uwansa, ba wanda yake son ya taimaka ma wani, saboda an jefa musu wato wannan shuha din, kowa tsananin rowa ya dame su. Masu mulki dukiyar ma ba tasu bace, amma suna rowa da ita, sai wanda suka ga dama za su san masa, ba wasu fito su yi ma al'umma aikin da ya kamata da ita ba ne. Banda wannan fitinar kuma manzo Allah ya ce tuzhirul fitna, fitintunu za su ta bayyanuwa iri daban-daban, wanda a wani hadisin ma har manzo Allah yake cewa idan fitinar ta zo, kowane mumini sai ya fara cewa wannan kan a cikin ta zan halaka, wannan kan ba zan tsira ba, zan mutu. Da haka zai samu watakila ta kwanta bai mutu ba. Haka dai ake ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fitintunu za su zo su kewaye al'umma. Banda wannan ya ce kuma yaksurul haraj, wato mace-mace da kisa za su yi ta yawa, za a yi ta kashe mutane babu gaira babu dalili. Shi mai kisan bai san abin da yasa ya kisan ba, shi wanda aka kashe shi ma bai san abin da yasa aka kashe shi ba. Haka kawai ake kashe-kashe idan irin waɗannan abubuwa sun fito. Banda wannan kuma ya ce fitinar da za ta same ku shine ƙarancin ilimi. Za a ɗebe ilimi na addini, zai zamanto babu shi. Yau sai ka tara mutane sama da 1000, da kyar za ka samu wanda zai iya warware maka matsala guda ɗaya ta addini. Mutane haka suke, an kwashi ilimi duka, sannan ilimi na sana'ar ma ya zamanto an kwashe shi. Manzon Allah ya ce idan kuka samu kanku cikin irin waɗancan fitintunu, to haka za a yi ta rayuwa. Fitina dan haka ta samu al'umma, babu mafita, babu jirgin fito, babu abin da zai tsallakar da mutane sai tsoron Allah, sai komawa ga Allah, sai bin dokokin Allah, wanda kuma su waɗannan abubuwa da su ne jirgin fito din sun yi karanci, ba ma kowa ne ya damu da su ba. Saboda yanzu idan kai ma maganar a ji tsoron Allah, wani yana ganin ba za a yi da kai ba, ya kamata ka kwashi ƙarya, ka ɗebi gulma, ka ɗebi annamimanci, ka je kai ta yi. Wannan ana ganin da haka ne za ka tsira, wanda kuma wannan hanya ce mummuna ba za ta kulle ba. Za ce ku saurara, mafi girman fitina da za ta same ku a cikin garuruwanku ko a cikin ƙasanku a irin wannan lokaci, wanda ita ce za ta iya sabbaba fitintunu da za su faru, shine ku rasa kuɗi kuma farashi ya tashi. Ku rasa kuɗi kuma farashi ya tashi. Babu kuɗi a hannunku kuma farashi ya tashi. Da haka shi za ka ke gani yanzu fashe-fashe da wasu wane ne da sauransu duka, idan ka ɗauke su ka kai su, za ka ga tsadar rayuwa ce. Rayuwa ce kawai ce kunci, ba wani abu ba. Saboda haka fitina ta gaba wanda ta fi wannan, Wato wanda tafi wannan girma, ta kuma wannan tafi kuma wannan cewa cutaswa, wato ita ce fitinar da take afkuwa a cikin al'umma na saɓani. Ma'ana saɓani shine yake iya kaiwa ga yaƙe-yaƙe, wancan ya ɓaci wancan, wancan ya ɓaci wancan, wannan shi yake kaiwa kashe-kashe, kuma ke yake sa tsakanin gari da gari a samu saɓani har na faɗa da sauransu. An yi ɗaya-ɗaya da sahun al'umma ba ta iya magana da murya ɗaya, garin ku ɗaya, yankin ku ɗaya, amma ba ku shiri da juna, ƙasar ku guda ɗaya, amma ba ku da abin. Daga nan abin da zai fito ya ci gaba da watsuwa shine riƙo a zuci, gillu da gaba da ƙiyayya. Su kuma abin da suke iya ƙarfafa su, su ne wahalar rayuwa, ta yadda wasu sun riƙe abin rayuwa, waɗanda aka riƙe aka hana su rayuwar, su kuma kunci zai tare su, gaba da ƙiyayya za ta sa su rinka aikata abin da bai kamata ba, kamar yadda a yanzu yake faruwa, ana fasa wurare ana ɗiban kaya, rowar masu rowa ce, taimako ne aka bayar, rowar marowata ta sa zukatan waɗanda ba su da shi gaba su da ƙiyayya da jin haushin abin da ya ɗebo su ya sa suka fasa, ko da haramun ne sun ce za su ɗiba, ko da ko ba a yadda ba, saboda dai waɗanda suke da abin sun riƙe kuma sun ƙi su ba da, saboda rashin tausayi, saboda shakku, tsananin rowa, ba kayanka ba ne amma kana rowa da shi. Har ya zamanto sharri ko bayan wannan inji manzo Allah, sharri shi ne zai zo ya ta yaɗuwa, yana bi kamar yadda dai an ɗiga fetur kuma wuta ta kama daga can, dan haka wutar ta dinga tafiya kenan tana bin inda man yake. Haka sharri zai rinka bin cikin al'umma, fitina tana tashi daban daban daban, sharrin yana watsuwa, sannan bala'i yana afkowa cikin al'umma da garuruwa da kuma kan bayi waɗanda ma ba su ji ba ba su gani ba. Yanzu an kwakkona motocin wasu mutane ba su ji ba ba su gani ba, har kawai sun tafi neman kuɗi ne, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa dukiyarsu, wasu sun rasa ƴaƴansu, wasu sun rasa dukiyarsu da ma kansu gaba ɗaya, duk an rasa saboda irin wannan sharri da mugunta da rowa wanda ta fito daga waɗanda suke shugabanci. Don haka zaman lafiyar mu sai ya samu illa. Zala ce daga nan aminci zai zamanto ba shi da kima, bai da matsayi a cikin ku, zai zamanto aminci an rasa shi, saboda ba za ka iya aminta da ɗan uwanka ba. Yace daga nan kuma abin da zai samu rayuka shi ne mace-mace, daga nan kuma mutunci zai tafi, daga nan dukiyoyi za su halaka. Fitina waɗanda za su sabbaba fitar rayukan al'umma, za su sabbaba wulaƙantar da darajar ɗan adam, za su tafiyar da dukiya, har ma mutane da kansu suke kuka saboda takaici da baƙin ciki, har ma ya kai wasu sun fara ɗaga makami akan ƴan uwansu, har ma ya kai sashi yana ta'addanci akan sashi, ɓangare yana ta'addanci akan ɓangare, ko kuma ɓangare yana ta'addanci akan ɗan uwansa, yana ta'addanci akan dukiyarsa. Allah ya yi gaskiya da ya ce da kansu za su rusa gidajensu. Yanzu da kanmu muke rusa gidajenmu, da kanmu kuma muke rusa ƙasarmu, da kanmu kuma muke yin duk waɗannan abubuwa. Allah ya yi gaskiya, duk da cewa ayar ta zo akan Yahudawa saboda kaskancin da Allah ya buga mu, amma dukkan abin da Yahudawa nan suke yi, wannan al'ummar suna aikata shi. Don haka sai Allah ya ce za ku rusa gidajenku da kanku, ƙasar mu da kanmu muke rusa ta, gidajenmu da kanmu muke rusa su, masana'antunmu da kanmu muke rusa su, abin da za su amfani mutane an ƙone, abin da zai wa mutane na sana'a an ƙone, da kanmu muke rusa kanmu da kanmu. Menene mafita? Mafita ita ce sai an ji tsoron Allah, wanda kuma kamar yadda yake maimaita ba Allah ake tsoro ba. Yace mafi girman musifa da bala'i da zai samu, wato mafi girman abin da zai baku kariya da mafi girman da abin da zai baku nutsuwa da rigakafin waɗannan fitintunu da sharri, shine babu abin da zai kai ku ga wannan kariya sai kun yi riko da tabbataccen abu. Menene tabbataccen abu? Tabbataccen abu shine tsoron Allah, littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Manzon Allah ce kawai wannan ita ce mafita, ita kadai ce. Sannan kuma ku rinka kwaɗayi akan soyayyar junarku da kiyaye aƙidar ku ta addini da kuma kiyaye abin da shari'ar ku ta zo da shi tsarkakekkiya. Da wannan ne kadai in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai yi muku garanto, Allah zai yarda da ku. Da wannan kadai Allah zai yarda da ku ya zamanto garanto, ya kawar muku da wannan bala'i, ku fita daga cikin wannan hatsari na wannan fitina ɗin. Kuma da wannan ne kadai za ku iya samun kariya. Kuma hanya ita ce tilo guda ɗaya tan, babu wata. Duk wanda yake da wata dabara ta kare in ba wannan hanyar ba.
Dole a tabbatar da abin da yake tabbatacce shine littafin Allah, a tabbatar da abin da yake tabbatacce shine sunnar Manzon Allah, a ƙaunaci juna, a so juna, a yi aiki da abin da shari'ar Allah ta zo da shi. Yace wannan kadai ita ce mafita, kuma ita ce hanya kadai ta tunkuɗe dukkan wani sharri, kuma ita ce hanya kadai ta tunkuɗe muku dukkan wani hatsari, kuma ita ce hanya kadai wanda za ta saukar muku da farashi da walwala a bayan ƙasa. Yace yana daga cikin wannan tanadi ɗan adam ya sani sani na yaƙini, ya sani sani na yaƙini dukkan sababin sharri da asalin dukkan sharri da bala'i mutane suke jawo su. Abin da ya jawo musu kuma shine nesanta daga manhajin Allah. Sun ƙi su bi tsarin Allah, sun wulaƙantar da yi ma Allah mai ɗa'a, wato ɗa'a ma Allah, sun wulaƙantar da yi masa ɗa'a, sa'annan sun karkace daga tsarin ɗabbaƙar da hukunce-hukuncen Allah. Don haka dole su samu da ƙasƙanci. Shin kan ba Ubangijinmu ne ya faɗa ba? Ai ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce, waɗanda suka saba mun su ji tsoro, waɗanda duk suka saba ma al'amari na su ji tsoro, fitina za ta same su, inji Allah, ko kuma zan turo azaba mai raɗaɗi. Mene bai afku ba yanzu? Fitinar ta faru, azabar ce kawai yanzu ta rage, kuma wani Allah ita sai bayan an mutu. Amma fitina ta wancan bai yarda da wancan ba, ta zaluncin wancan, ta wancan ya fitini wannan, ba inda ba ta nan. Mafi girman abin da zai fidda mutane shine tsoron Allah. Mafi girman abin da zai kare mutane shine aiki da musulunci. Mafi girman abin da zai kare mutane shine yin aiki da hukuncin Allah, yin aiki da littafin Allah. Yace wannan ita ce hanya guda ɗaya tal ta tsira, kuma ita ce jirgin fito wanda zai tsallakar da mutane. Don haka ya zamanto akan kowace gwamnati, akan kowane ɗan majalisa, akan kowane shugaban ƙasa, a kuma kowane irin cikin gari, akan dukkan waɗanda suke shugabanci, abu na farko da ya kamata ya tsaya da sauke wajibin amana. Da wannan Allah zai sanya zukatan talakawa da yake mulkan, ya kuma tsaya da sauke wajibinsa ta hanyar ikhlasi, ta hanyar gaskiya, ta hanyar jin tsoron Allah. Kuma kullum ya rinka tuna faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya faɗa ma Annabi Dawud a lokacin da ya bashi mulki a ƙasa. Yace ya kai Dawud, ni na sanya ka khalifa ta a bayan ƙasa, ka yi hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, kada ka bi son zuciyarka, za ka ɓace daga barin hanya. Duk shugaba ya rinka tuna wannan, ya yi shi khalifa ne na Allah a bayan ƙasa, kuma ya hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, ya bayyana gaskiya, ya guji son zuciya. Wannan idan bai yi su ba zai ɓace daga barin hanya. Sannan ya ce wajibi ne akan kowane mai mulki ko shugaba ko jagora ya rinka tuna faɗin Allah da ya gaya da a rinka tuna faɗin annabi da ya gaya ma Abu Zarri a wajen neman shugabanci. Ya ce masa ai amana ce, kuma ranar tashin alkiyama kaskanci ne da wulakanci, sannan a ranar tashin alkiyama kuma nadama ce. Sai wanda ya karɓi shugabanci a bisa haƙƙi, ya ba da shi akan haƙƙi, ya ba da amanar da take kansa, ya sauke wajibin da yake kansa na talakawa, shi ne kadai ba zai yi nadama ba, kuma shi ne kadai ba zai fito cikin kaskanci da wulakanci ba a ranar tashin alkiyama. Shin ko masu mulki suna tsammanin za su dawwama a halin da suke ciki? Ko kaɗan. Wannan rayuwa mai ƙarewa ce, kuma za ta ƙare akan gwamnati, za kuma ta ƙare akan waɗanda ake mulkansu, kuma Allah zai yi hukunci a bisa shari'arsa. Yana kan kowane mai hukunci, kowane kan gwamna ko shugaban ƙasa, ya zamanto shi'ar abin da yake filin a ransa kullum, abin da yake tunawa shine ya saka wannan a cikin zuciyarsa, abin da annabi ya ce, duk wani wadda muka bashi al'umma ya mulke ta, Allah ya ɗora masa kiwonta, ya mutu a ranar da ya mutu yana rawidarar wannan al'ummar, yana mata ha'inci, babu shakka ba zai mutu ba sai in Allah ya haramta masa aljanna, saboda ya ha'inci wannan al'umma, ya mutu kuma yana yaudarar wannan al'umma da yake shugabanci a kanta. Da haka ma ne ci gaba da cewa lalle ne kai shugaba ko kai gwamna, lalle ne ka zaɓa ma kanka matsayi daga cikin abin da annabi ya faɗa.
Ko dai ka mayar da kanka cikin 'yan aljanna, ko kuma da ka mayar da kanka cikin 'yan wuta, kamar yadda annabi ya baka labari sallallahu alaihi wasallam. Ya kai shugaba, da adalci ne kadai waɗanda kake mulki a kansu suke yarda da kai. Da adalci ne kadai kake iya tara zukatan waɗanda kake mulka a kansu. Da zalunci kuma sharri yake yaɗuwa. Jama'a, abin da yake faruwa zalunci ne da sharri yasa yake yaɗuwa. Hatta wannan fashe-fashen da ake sai ana warwason kaya, me yasa aka ƙi raba shi tun farko? Da zalunci ne za ka ga sharri yana fitowa a hankali, yana fitowa, yana yaɗuwa, yana yaɗuwa. Nasihar mu gare ku shine shugabanni, lalle ne ku ji tausayin al'umma, lalle ne ku musu abin da ya kamata, lalle ne ku kuwa ku raka su da addu'a, lalle ne ku kuma ku raka su da nasiha, lalle ne ku kuma ku raka su da jin tausayi. Yace da zalunci sharri ke gama al'umma, sannan kuma fasadi yake watsuwa, sannan zukata suke cika da gaba da kiyayya da hasada da mugunta. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk Allah ya jibinta masa al'amarin wannan mutane, wannan al'umma, sannan sai ya tsare mutane ba sa iya isa kansa da problem nasu da matsalolinsu, ya wofantu da su, ya watsar da su bayan ya hau, ya talautar da su. Duk wanda ya zamanto shugaba ne, gwamna ne ko shugaban ƙasa ko wani wanda aka bashi, ya tsare mutane ba sa ganin sa, ya kuma wofantar da su baya kallon kowa, ya kuma talautar da su baya musu komai. Manzon Allah ya ce babu wani shugaba da zai yi wannan face Allah sai ya sa hijabi tsakaninsa da aljanna ranar tashin alkiyama, kuma shi ma sai Allah ya talautar da shi, kuma shi ma sai Allah ya wofantar da shi ranar tashin alkiyama, zai zama Allah ba zai kula da shi ba. Yana kan duk wanda aka jarabce shi ko ya jarabci kansa da fita zaɓe ya kuma ci zaɓen, duk wanda aka jarabce shi da neman mulki yana kansa ya zamanto yana kan taka tsantsan akan sha'anin al'umma, kuma ya zamanto yana taka tsantsan akan ya zaɓi al'umma a kansa. Lalle ne ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah yana cewa wasu mutane da suka karɓi shugabanci suna kutse cikin dukiyar Allah da dukiyar talakawa ba tare da haƙƙi ba, suna cin ta yadda suka ga dama. Manzon Allah ya ce wuta ce ta tabbata a kansu. Saboda haka manzon Allah ya nuna cewa ɗabbaƙar da ilimi da ɗabbaƙar da aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto shi ne shugaban ƙasa, shi ne gwamna, shi ne komai da al'umma a tsakaninsa. Ya ce wallahi ba zan bayar ba, ba zan kuma hana ba, sai dai ni Allah ya sa ni mai raba dukiyar al'umma ne, kuma ba zan bayar ba, ba zan hana ba, sai inda ya dace zan sata a nan zan sata, da surutu mai surutu ya ta surutu. Manzon Allah ya ce ba zai baka ba dan dangantakar ka ne, ba zai baka ba dan dan uwan matarsa ne, ba zai baka ba dan kawai kai dan gidan shi, ba zai kuma sa a hana ka ba dan baka kusa da shi. Zai sa kuɗin ne a inda Allah ya ce masa ya sa. Ya ce ni anal Qasim, ni ne mai rabawa, la ada'u illa haisu umirtu, ba zan sanya kuɗin ba sai inda aka ce. Allah shugabanni su ɗauki wannan darasi, ba ƴan uwan matansu ba, ba gidajensu ba, ba su kaɗai ba, duk talakawa suna da haƙƙi. Wannan abin da muke faɗi shi ne yake harzuka wancan ɓangaren ya tada kaza, wancan ɓangaren ya tada kaza, saboda dukiyar ba a sa ta a inda ya kamata ba. Umar bin Khattab ya talautar da kansa, ya ce ba zan ji daɗi ba, ba zan sa ma kaina jin daɗi ba, har sai na gabatar da talakawa na su ne akan gaba, in sun ji daɗi zan ji daɗi. Lalle yana kan kowane gwamna, yana kuma kan kowane shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa wajen tsare larura guda biyar. Ya tsare wa mutane addini. Dole ne a tsare addini. Wanda yake maganar a bar addini ba mai shi, to za a bar mutane ba tarbiyya, kuma za a bar mutane ba kyakkyawan hali, kuma za a bar mutane fauda su ta yin abin da ba shi kenan ba. Yana kan kowane gwamna ya tsare hankula, rayuka. Yana kan shugaban ƙasa ya tsare rayuka. Rayuka su samu tsaro da mutunci da komai, an tsare su, ba a kisan kai haka kawai ba gaira babu dalili. Sannan wajibi ne akan kowane shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa, ya zamanto ya kiyaye hankula, kayan shaye-shaye an nesanta shi daga al'umma, an hana shi.
Ya tsare hankulan mutane, sannan kuma dole ya tsare mutuncin mutane, ba cin mutunci, sannan ya tsare dukiyar mutane. Allah ya umarce ka shugaba da wannan. Kuma banda wannan, kai kar ka zamanto mai fasadi a bayan ƙasa. Kar ka hana mutane shan giya ka buya ka sha. Kar ka hana mutane zina kai ka buya ka yi. Kar ka hana cin dukiyar mutane a fili amma kai a ƙasa kana yi. Kar ka yadda da wannan. Allah ya umurce ka da sai ka yi islahi a bayan ƙasa. Ubangiji ya ce kada ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan na gyara ƙasar, inji Allah. Ya ku bayan Allah, yana kan talakawa waɗanda ake mulkansu su tsaya da haƙƙin shugaba. Wajibi ne su haraka shugaba da yi masa addu'a, da yi masa fatan alheri. Ba shi kaɗai aka ɗora ba wancan wajabcin ba. Kai wajibin da aka ɗora maka, raka shi da addu'a, roƙa masa Allah ya tabbata akan gaskiya, ya yi riƙo da hannunsa wajen adalci, domin idan kai mummunar addu'a shine a kanka, shine a sama da kai, za ka sha wahala. Dan haka musulunci ya ce ana kan talaka wanda ake mulkarsa ya tsaya da haƙƙin shugabansa, wadda ta daga ciki muhimmin al'amari shine ya yi masa ɗa'a cikin abin da bai saba ma Allah ba, ya kiyaye odar da aka bayar da doka, ya yi ɗa'a matuƙar ba a umarce shi da saba ma Allah ba. Yana kan talaka ya yi addu'a ta zaman lafiya, ya yi addu'a ta alheri, ya yi fata a ƙasa, ya zamanto cewa yana fatan alheri da yin muwafaƙa da dacewa da tabbatuwa akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato yake so. Ya ci gaba da cewa wajibi ne ka girmama haƙƙin shugabanka. Ina manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya girmama shugaba na Allah, Allah zai girmama shi ranar tashin alkiyama. Wanda ya wulaƙanta shi kuwa a wannan duniyar, shi kuma Allah zai wulaƙanta shi a ranar tashin alkiyama. Yana kan talakawa su yi haƙuri a bisa zaluncin da shugabanci yake. Haka manzon Allah ba da shawara, ya tabbatar da za a zalunci talaka, manzon Allah ya tabbaci akan wannan, amma ya ce ka yi haƙuri. A wani hadisin manzon Allah ya ce ko da ya zalunce ka, ya bugi bayanka, ya riƙe kuɗinka, ka yi haƙuri, in ji manzon Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa fitarka daga wannan da'ar matsala ce ga ƴan uwanka da sauran al'umma duka gaba ɗaya. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle da sannu za ku ga zaɓi a bayana. Duk waɗanda za su muku shugabanci kansu za su zaɓa, matansu za su zaɓa, masu biyayya gare su za su zaɓa, sauran al'umma za su yi watsi da ita. Manzon Allah ya ce za ku ga wannan, wataƙila kuma an fara gani. Manzon Allah ya ce za ku ga wasu al'amura abun musu, ko wanda bai da ilimi yana musu abin da shugabanci yake don ya san ba adalci ba ne. Sai wani sahabi ya ce da me za ka umurce mu ya manzon Allah in mun ga suna yin wannan aiki? Sai manzon Allah ya ce ku ba su haƙƙin su ne musu da'a. Ya za mu da namu? Ya ce ku roƙi Allah zai ba ku in an je alkiyama. Amma ba a ce ka fito kai rigima ba. In ba mamaki su taka ka kuma su karya ka su kulle ka kuma su yi abin da duk za su. Yana kan ka kai talaka ka siffantu da haƙuri. Yana kan ka kai gwamna ko shugaban ƙasa ka siffantu da haƙuri kuma da rashin gaggawa akan al'amura. A wannan ne kawai yasa ake riskan al'amura kamar yadda suke. Yana kan kowa da kowa ya yi mu'amala da ɗan uwansa ta hanyar tausayi da rangwame da jin tausayin juna cikin al'amura. Domin yana daga cikin ƙa'idar addinin da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama cewa sauƙi da tausayi da rangwame bai taɓa shiga cikin wani abu ba sai ya adonta wannan abun idan ya shiga. Sannan dukkan inda aka cire sauƙi, aka cire rangwame, aka cire yafiya, aka cire rashin tausayi, to komin kyan abun sai ya dawo mai muni. Sauƙi da tausayi da rangwame, in ji Annabi, dukkan su alheri ne. Ya ku musulmai, ku kiyaye wannan tsari, da gwamnoni da shugabannin ƙasa su kiyaye wannan tsari, da talakawa su kiyaye wannan tsari mai girma, wanda da shi ne kaɗai halayyar al'umma za ta yi kyau, kuma da shi ne garuruwa za su riski duk abin da suke so. Da yawaita nafilfilin dare, da yawaita istighfari da tuba, da yin sadaka akan waɗanda suka kasa, da jin tausayin juna, da kuma taimako a tsakanin juna, da nuna soyayya da kuma ƙauna, da komawa ga Allah da addu'o'i, da waɗannan ne kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya muku dukkan bakin cikin da kuke ciki da taraddadi da kuke ciki, Allah zai sanya muku mafita. Kuma dukkan kuncin da kuke ciki ta wannan hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai sanya muku mafita.
Kuma zai azurta ku ta inda ba kwa tsammani, kuma zai kiyaye ku daga dukkan sharri da kuma zunubai. Ku yi manzo Allah salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم الأمة، اللهم ارحم المسلمين من هذه الفتنة، اللهم اجعل لهم منها مخرجا يا رب العالمين. اللهم اجعل لهم منها مخرجا يا رب العالمين. اللهم اجعل لهم منها مخرجا يا رب العالمين. اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا. اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا. اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من الغلاء ومن الوباء ومن الزلازل والمحن ومن سوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفق ولي الأمور أمرنا لما تحب وترضى. اللهم خذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفق جميع الولاة الأمور المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.